Alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Jiya ne muka wuni da wani labari da ya karaɗe social media da kafafen yaɗa labarai na ainihin tsokaci da tsohon shugaban ƙasar Najeriya yi Olusegun Obasanjo, da yake neman ya ga ya ci dunduniyar shugabanmu, shugaba Muhammadu Buhari, da kuma neman ganin ya dagula masa lissafi a mulkinsa da ainihin abubuwa waɗanda za su iya kawo cikas ga ainihin tsayawa takararsa a wato karo na gaba, wanda kuma haƙƙi ne na shugabanmu Muhammad Buhari ya sake tsayawa takara a karo na gaba in dai har ya amince. Kuma mu 'yan ƙasar Najeriya mu ne muke neman ya tsaya takara, domin mutumin nan ba abin da muka ga yana yi face neman ganin ya gyara mana ƙasarmu Najeriya da duk yanda yake na ainihin wato ƙarfi da yake da shi. A don haka wannan batu da ainihin tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya zo da ita wata magana ce da take neman ta ga ta dagula ainihin lissafi da kuma kawo ruɗani a ƙasarmu Najeriya, ba kuma komai ba ne face hassada da kuma ainihin nuna ƙiyayya da ainihin wato abin da ya danganci munafunci. Don haka al'amarin nan abu ne da ya kamata mu al'ummarmu wato ainihin Najeriya mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun kare haƙƙinmu, ba za mu amince da ire-iren waɗannan shishshigi da ake mana ba, da kuma wato yin amfani da manyanta ko kuma yawan shekaru da shi wato Obasanjo yake da shi, yake amfani da wannan dama domin ya ga ya kawo ruɗani a ƙasarmu, wanda kuma ni na yi amanna da cewa wannan abu ba zai tasiri ba kwata-kwata ga al'ummar Najeriya. Haƙiƙa ainihin kan mage ya riga ya waye, ba za mu sake sake mu ainihin wato koma gidan jiya ba. Domin haƙiƙa 'yan wato shekarun baya mun ga yadda ƙasar tamu ta kasance. Yanzu ana ta ƙoƙari a ga an dawo, sunan Najeriya ya gyaru a ƙasashen duniya, kuma muna ƙoƙari mu ga wato Najeriya ta kasance an samu cikakken zaman lafiya da kuma ci gaba da kuma yalwa na arziki. Amma wasu suna ta yunƙuri ganin cewa sun ainihin kawo cikas a ainihin wato ƙasarmu Najeriya. Kuma abin haushin shine kamar mutum a ce kamar Obasanjo, wanda yana da ƙwarewa a harkoki da dama ko da dai shekarunsa, to ya kamata a ce ya yi wa Najeriya fata na alkhairi tun da ya ci amfanin Najeriya, amma a ce yana wani abu na zagon ƙasa. Yanzu a Najeriya idan ba a yabi shugaba Buhari ba a irin ƙoƙari da yake, ta ya za a rinka kuma sare mai gwiwa? Don haka muke ganin cewa ya zama wajibi mu yi magana, mu tashi tsaye domin mu ga cewa fa lallai Buharin nan mu muka zaɓe shi kuma mu za mu kare shi. Don haka yana da dama ya sake tsayawa takara a ainihin zagaye na biyu, kuma muna masa wannan fata. Kuma haƙiƙa abu ne da mutumin nan bai ma riga ya zo ya faɗi ba. Ya dai wato ainihin shi shiru akan wannan batu, ko mu 'yan Najeriya mu ne muke ma ainihin so ya zo ya ci gaba da wannan ainihin mulki, domin shekaru 4 sun masa kaɗan. A don haka ya zama wajibi mu tsaya tsayin daka mu ci gaba da addu'a domin ganin cewa Buhari ya samu wato zamowa a shugabanmu na gaba, domin shekaru 8 ɗin za su wato Buhari zai samu, to lallai za mu samu ci gaba insha Allah a ƙasarmu Najeriya. Kada mu yi ainihin wato yi sake, wallahi wannan daman ta wuce mu na shugaba Buhari. Haƙiƙa in dai aka koma irin waɗannan wato ainihin shekarun baya, to lallai Najeriya za ta koma wata ƙasa wacce take za ta wuyan zama a dunƙule, kuma za a kasance cikin ruɗani. Kuma muna sane da yadda Najeriya take wato babbar ƙasa ce. A don haka bai kamata a ce mun yi sake da ire-iren waɗannan al'amura suna ainihin wato fitowa nan da can ba. Wani lokaci a yi amfani da ainihin batun manoma da makiyaya, wani lokaci a yi magana na ƙabilanci, wani lokaci a zo a ce a'a, Buhari tun da ya zo ba a ba shi dama da zai tsaya tsayin daka ya mana aiki ba. Na ɗaya ga ainihin wato yadda ake ta fitowa da wasu fitintunu iri daban-daban. An fito da batun tun Niger Delta tun farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya kau da wannan. Aka zo mana da 'yan wato 'yan Biafra, su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kau da wannan. Ga batun Boko Haram, muna ana gab da ainihin a ƙare su, a kawo ƙarshen wannan batu, har yanzu ana ta wato kawo wasu maganganu da kuma yin amfani da kuɗaɗe da makamai, ana ƙara baiwa ainihin 'yan ta'adda ƙarfi domin su lalata mana Ƙasarmu, musamman ma yankinmu na arewa, an ga cewa an ɗau hanya na gyara. To don haka mu ba za mu amince da wannan ba. Shekaru 8 Obasanjo nan ya yi fa, shekaru 8, wanda shine farkon shugaba za mu ce na ainihin dimokuraɗiyya a ƙasarmu, amma me ya tsinana wa ƙasar tamu baki ɗayanta? Su ne suka assasa ainihin barna da fasadi a ƙasarmu, amma ana ji ana gani an dai ƙyale shi saboda manyantan da ya yi aka ƙyale shi, mutane wasu suka rurrufa aka dai ƙyale. Ya kamata a ce ire-iren su ma an bincike su, domin su ne ummul haba'isin duk ire-iren waɗannan ainihin fitintunu da ƙasarmu take. Yanzu ƙasa kamar Najeriya mai arziki, mai yawan al'umma, wanda ya kamata a ce tana wato ainihin yin wato takara ne da ƙasar Amurka a ƙarfi da komai na tattalin arziki da komai, tunda mu ne manya a Afirka nan. Amma me yanzu me muke, wani matsayi muke? In ka duba 'yan gudun hijira a duk duniya za ka ga 'yan Najeriya ne. Ba wuta. Yanzu baya bayan nan aka yi magana akan cewa ƙasar Najeriya ita ce ta biyu a duniya wadda take ba ta da ƙarfin wutar lantarki. Me abin kunya irin wannan? Don haka an samu wanda a zamaninsa yanzu wutar lantarkin ma ya fara ƙarfi, amma shi ne duk waɗannan mutane ba su gani ba, suke ta neman zagon ƙasa ba don kuma sai wannan bawan Allah kawai ya fito daga arewa. To arewan nan shin ba mu ne muka fi yawa ba ne? Ɗaya kenan. Ba mu muka fi yawa ba, ba mu da haƙƙi ne a ƙasar Amurka? Wanda yake fitowa shugaba galibi daga arewacin ƙasar ne. Ɗaya kenan. Don haka yan uwa masu saurare, ya kamata gaskiya kada mu rinƙa sake. Kuma abin haushin za ka ga ainihin wato za ka ga mutanenmu na arewa, za ka ga wayanda su saboda wani manufa nasu wadda suke so na abin duniya, kaga suna sai da mutuncinsu, sai wata ran a zo ana ta nadama. Ire-irenta ne kuka ji kuka kawo mana waɗanda suka zo suka asasa Boko Haram, kuka kawo mana ire-iren su Obasanjon gashi nan. Duk su waye suka tsaya musu? Ba 'yan arewa mu ba ne? To amma yanzu kuma an zo mun samu wanda yake nema ya gyara, ya manyantan amma ya sa niyyan yake da aniya na gyara, kuma kowa ya shaida cewa wannan mutumi bai da niyya na sace dukiyar Najeriya. Amma zamanin su Obasanjo wani irin barna ne da fasadi da corruption ba a yi ba a ƙasar mu? Kuma su waye suka asasa wannan sace-sacen da aka yi? Amma har yanzu mutane ba a ankara ba, sai kawai ka ga daga cikin mutanen mu ma na arewa ka je waɗanda suke ta neman ganin bayan shugaba Buhari, saboda kawai dai yana so ya tabbatar da gaskiya, yana so a gyara ƙasar mu. An hana su sakat, an hana su su wawushe dukiya, sun sace dukiyar mu an kwato, shine suke ta mai zagon ƙasa. Shine su irin su Obasanjo da ba su so bincike ya kai kansu, da suke ba su so a ce ga wani yayi gwaninta, an yi wani shugaba da ya gyara ƙasar. Na ɗaya dai kar ka manta, idan Buhari ya zo ya yi tazarce, ma'ana yana nufin ya yi kunnen doki da Obasanjo kenan, kuma ya ɗaran masa, tunda shi Obasanjo bai aikin da ya gyara ƙasar ba. Buhari ko zai fito da Najeriya idan duniya, ya ainihin wato martaba Najeriya. Don haka Obasanjo ba zai taɓa fatan ganin cewa wato Buhari ya kasance wato shugaba har na karo na biyu ba a mulkin dimokuraɗiyya, kamar yadda shi ya riga ya yi nashi ya wuce, duk da cewa mun san cewa yadda zaɓensa shi Obasanjo ta kasance ba muna ji muna gani dai haka aka haƙura aka ƙyale shi. Shi wa ya zo ya mai magana a wancan lokutan? Sannan wani irin hanyoyi ya buɗe, wasu hanyoyi ya yi manyan ayyuka ga ainihin ƙasarmu Najeriya a lokacinsa, wasu ayyuka ya yi wanda yake yau za a ce ga manyan hanyoyi da ya yi, ko kuma ya fitar da ƙasarmu daga talauci, ba wutar lantarki. Kai a lokacinsa ne aka samu ma wani mawaƙi wanda ya zo daga Turai, ɗan Najeriya ne ya waƙe Najeriya, aka nemi a kama mutumin, ya waƙe cewa Najeriya ta yi jaga-jaga, ta yi waye-waye, ko ba zamaninsa ba ne? To kuma shi kenan don kun asasa ɓarna a doron ƙasa, shi kenan sai ku hana kuma wanda yake nema ya gyara, ku ce ya manyanta, ku ce bai da lafiya. To ba jikinsa ba ne. Idan ya zo lokacin da bai da lafiyan, in muka ga bai da lafiyan za mu ce ba zai tsaya ba, sai a ce ba zai tsaya ba in har ba zai iya ba. Ka gani? Kuma na biyu, duk shugaba za a zaɓe shi yana da mataimakinsa. A irin maƙarƙashiyar da kai Obasanjo a baya, saboda mummunan aniyar ka rinka kawo mana, in ka ɗauko na arewa sai ka ɗauko waɗanda kake tunanin za su zo su je jinya. Ka je ka kawo waɗanda za su je su jinya, a ƙarshe dai abin ya koma kudu.
Duk an yi wannan, mun yarda da ƙaddara, mun abin nan, masu niyyar su aikin in sun zo ku hana su. To shine aka samu Buhari, ka ɗauka cewa shi ma kana gani kaman ba zai kai labari ba ne a tunaninka lokacin da ka tsaya mai a baya ko? To Buhari da yardan Allah sai ya yi second tenure insha Allah, kuma mu 'yan Najeriya mu ne za mu zaɓe shi, kuma insha Allah zai kasance shugabanmu, kuma sai ya fito da Najeriya a idon duniya. Sannan kuma Buhari sai ya fi ka mutunci a idon duniya a Najeriya da duniya baki ɗaya. Sabida haka ‘yan uwa, ya kamata mu shiga taitayenmu, mu dawo don Allah. Mutanenmu na arewa masu ire-iren neman raba kawuna ta harkan kawai wannan PDP ko wannan waye, kaga an zo kowa saboda yana jin haushi ya nemi ya kassara, kawai dai a kashe mu raba. Don haka wannan wato abun kunya ne. Ba irin wanda yake baka haushi sai wallahi ɗan arewa. Zaka ga shi bai san martaban yankinsa, bai san martaban mutum ɗan uwansa ba. Abun haushin kenan. Yanzu a ce 'yan kudu Yarba su suka tsaya wa Buhari kai tsaye sosai, irin manyan jigogin nan sun tsaya mai, gashi da irin su Bola Tinubu da dai sauransu, su suka tsaya wa Buhari da yankin Yarbawa. Duk wani zagin Buhari kawo yanzu wallahi yankin Yarbawa su fara zagin Buhari ba irin yadda tun da Buhari ya zo a arewacinmu Hausawan da ko sauran ƙabilunmu suke ta zagin Buhari. Ina amfanin wannan? Ƙabilanci ba inda zai kai mu, in ma wasu ƙabilunmu na arewa ko na kudu ko na waye, ƙabilanci ba inda zai kai mu. Najeriya na haka Allah ya yi mu ƙabilu daban-daban. Don haka dole ne a zauna ɗaya. Ko an rabe ba in aka ce za a bi ƙabilanci ne, ko an rabun ne, wallahi ba zaman lafiya za a yi ba. Don haka Najeriya dole ne a zauna ƙasa guda wacce take za ta kasance a dunƙule, tana da ƙarfi. Don haka yan uwa masu saurare, ya kamata mu ainihin san ƙiman darajar ƙasarmu, mu mutunta ƙasarmu, kar mu biye wa son zuciya, mu biye wa ainihin wato ire-iren waɗannan mutane da suke da wata manufa a cikin zuciyarsu da hassada da makamantan haka, domin ganin an wato samu matsala ga ƙasar tamu idan su ba da su ba ne, ma'ana komai bai daidai ba. To wannan kuskure ne babba. Buharin nan ba zai dawwama ba ne, kamar yadda ba wanda zai dawwama a doron ƙasa. Don haka matuƙan ya ga zai iya mulkin ƙasarmu, to lallai mu ne za mu kira shi kuwa mu ainihin wato ce ya yi tazarci. Da yardan Allah a yi zaɓe, Buhari ya zama mana shugaba karo na biyu, kuma muna da siƙa da shi, mun amince da shi, saboda mutum ne mai amana da riƙon gaskiya. Kowa ya shaida, ba a Najeriya ba, a duniya an shaida, kuma Allah subhanahu wataala ya karɓe shi don yawan masoya da yake da shi. Wannan karɓa ce daga wurin Allah subhanahu wataala, tunda an amince saboda gaskiyansa. Saboda haka mu ba za mu ainihin tsarkake wani ba, ga Allah subhanahu wataala shine masanin gaibu, amma mu abin da ya bayyana mana kenan. Don haka ƴan uwa, ya kamata mu tsaya tsayin daka mu ga cewa ba mu yadda wasu sun yi amfani sun hure mana kunne ba. Domin duk wanda ya ce shi wato zai kasance bai amfani da ƙwaƙwalwansa, kawai za a zo ne a rinƙa jan shi ko a bashi kuɗi ko kuma yana bin wani mai kuɗi, to lallai wato zai kasance kullum a cikin ƙasƙanci. Don duk wanda bai ainihin wuce kawo mu gani ba, to lallai ba zai wuce a yi masa wayo ba. Don haka ya kamata mu shiga taitayenmu, mu dawo cikin wato hayyacinmu, domin mu ga cewa lallai mun tsaya ganin an gyara ƙasarmu Najeriya. Saboda haka wannan abu da jiya ya faru abu ne da yake nuna mana ire-iren ɗaya bayan ɗaya irin waɗanda suke neman su ga kawo mana cikas a ƙasarmu, kuma suna amfani da shekarunsu da ganin wato shahara da suka yi su rinƙa neman ganin sun kawo ruɗani a ƙasar. Don haka Buhari yana da ‘yanci, yana da haƙƙi ya ga cewa ya tsaya takara a karo na biyu. Sannan yana da haƙƙi ya ainihin wato kasance mutum wanda zai ainihin ga ya gyara ƙasar nan tamu a matsayin shi na shugaba, tunda shugaba ne naka shi kansa shi Obasanjon ma, Kamar yadda shi Obasanjo ya kasance shugaba ga dukkanin 'yan Najeriya, to ya kamata Obasanjo ya ainihin mutunta ainihin Buhari, ya rinka mutunta cewa bai mai shishigi ba su a zamaninsa, duk da kama karyan da aka yi ta yi dai, illa iyaka abin da aka ya bayyana akan zo a yi bayani. Amma ka zo ka ce wai mutum kada ya tsaya takara, wannan ka shiga haƙƙinsa ne. Yawwa, a lokaci kada ya tsaya takara, kai ta mai abun nan ɗinsa, kai ta tuhumarsa, kai ta mai gyara. Wannan ainihin kowane ɗan adam za a yi masa gyara, matukan ba ainihin annabi ba ne ko manzo, kowa zai iya za a yi masa gyara. Don haka kowa ya ka zo ka yi mai gyara, amma ka zo ka ce wai kada ya kaza, kada yi kaza, kana ka fito duniya kana abun nan ɗin shi da neman ganin ka sa ya samu karaya ko kuma ta ainihin wato zuciya da faɗuwar gaba, to duk irin wannan cin amana ne na ƙasa baki ɗaya. Don haka ba ma tsammanin, ban ma zaton za ka irin wannan ba, duk da da muna tunanin ka tuba ka gyaru, to ashe dai akwai sauran rina a kaba. Don haka muna ainihin ba 'yan ƙasarmu shawara, dukkanin ƙabilunmu, da mu kasance cikin masu kishin ƙasa, mu kasance masu son ƙasarmu Najeriya, mu gani cewa mun ƙasar tamu ta gyaru. Yanzu ka duba yanda ake ta fita ƙasar, yanda ake ta yaƙe-yaƙe a wasu ƙasashe, da yanda ƙasar tamu ake ciki. Yanzu ana batun Boko Haram, an shigo batun kidnapping ɗin mutane da sace-sace da waye-waye, yanda ƙasar suke nema su dawo mana da ita. Duk suna amfani don su ga sun jagula ainihin mulki na Buhari, wanda ya zo yana nema ya yaƙi ainihin ɓarna. Waɗanda aka ƙwace dukiyoyinsu sai su je kuma su bi ta bayan gida a samu waɗanda suke 'yan ta'adda a bi a ta sanya ɓarna a doron ƙasan. A irin ta nema a kwanakin baya aka tsiri wani batu na cewa a cire 'yan SARS masu yaƙi da 'yan kidnapping da abin nan. Duk irin wannan wani ɓarna ne da ake so a ga an yaɗa shi da rudani a ƙasa. Ba irin abin da ba a gani ba aka kawo a zamanin Buhari nan na 'yan shekarun nan, ba irin abubuwa da ba a kawo ba, amma gwarzon nan da yardan Allah ya tsaya. Gashi muna neman mu fice daga dukkanin fitintunu. To shine yanzu kuma an ga cewa lallai mutumin zai haye kuma zai samu nasara, shine ake ta fitowa ta nan, yau a fito a batun Fulani, gobe a'a kaza kaza, da batun wannan na Benue da yake magana cewa ai zai iya ficewa daga arewa. To in ka tashi ficewa, kama fice daga Najeriya baki ɗaya mana in za ka iya. Ko kana nufin Benue babu al'umma ne na arewan sai ku ne kaɗai? Sannan kuma Benue ai geographian a ainihin geography arewa take. Batun wani ƙabilanci ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, wannan yana nuna ƙiyayya ne a fili. Don haka in ba daina ire-iren waɗannan siyasa na ƙiyayya ba, to lallai ba za a taɓa zaman lafiya ba. Ya kamata wayanda suke manya da ake ganin su nake shugabanci ya kasance suna ainihin wato amfani da hankali, suna maganganu yadda ya kamata. Don haka Najeriya a dunƙule take. Ƙasa ce wadda sai da aka yi mayaƙi aka tabbatar da dunƙulewanta bayan da wasu ka nemi su rabe ta. Don haka ta yaya za a zo a cikin ruwan sanyi yanzu haka wasu su nemi su dagula mana lissafi a ƙasa bayan an zaɓi zaɓaɓɓen shugaba wanda yana kan ragama bai ƙara mulkinsa ba, ku zo kuna mai shishigi. Kun yi, kun yi, kun yi ku kashe shi da nan da can da waye, a ƙarshe Allah ya ba shi lafiya. Kun yi surutu, kun yi kaza kaza kaza, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. To kuma shine abun bai isa haka ba. Abun bai isa haka ba shine har sai ma'ana sai kuma kun fito kun ga zaɓe ya ƙarato, kuna nema ku kawo wani ruɗani yadda ma zaɓen ba zai yiwu ba kuke tunani ko? To da yardan Allah Najeriya, albarkacin bayan Allah na ƙwarai, Najeriya tana nan daram. Kuma insha Allahu Buhari da yardan Allah muna nan muna addu'a sai an yi zaɓe, zai ci zaɓe da yardan Allah. A nuna mana wanda yake kamar Buharin kawo yanzu mana a ƙasar tamu. Ka gani? A nuna mana wanda yake kamar Buhari wanda muka sani, jama'a suka san shi sosai akan batun, kuma ake yana ready ainihin wato riƙe Najeriya.